Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu ne mai suna Mu Koma Gargajiya. Wannan shiri zai riƙa taɓo mana cimaka ne, ma'ana abinci na gargajiya wanda yake kakanninmu da kuma iyayenmu su suka ginu a kai. Saboda yanzu zaka ga tsoho ɗan shekara 80, 100 gidigau yana nan, amma sai ka ga yaro ɗan shekara 40, 35 duk ya gama zagonyewa, ba don kuma saboda irin abubuwan da ainihin muke ci. Ganin haka ya sa muka gayyato wata wanda take daidai gwargwado ta mu'amalantu da abincin gargajiya, wato an fi saninta da Anty Liba. Anty Liba, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Menene cikakken sunan Anty Liba ne?
Sunana Lubabatu Usman Mutallab.
To, a kamar yadda kika ji na yi shimfiɗa, muna so mu tattauna ne akan abin da ya shafi abincin gargajiya. Amma kafin mu shiga cikin shirin, menene muhimmancin abincin gargajiya ga ainihin ɗan adam?
Abincin gargajiya yana da mahimmanci fiye da yadda muke tsammani, sabida ba za ka kamanta abincin gargajiya ba da irin abinciccikan da ake sa su a cans irin na gwangwanayen nan da sauransu.
Na robobi.
Wannan na gargajiya kuma nutrient ɗinsu yana nan, komai nasu yana nan cikakke, wato kamar a turance organics kenan. Komai nasu na nan cikakke, ba wani abun nan, kai zaka sarrafa su, ka san me kake ci. Shine abunda ya shafi gargajiya, watan fresh abubuwa da sauransu.
Kaman ba mu misalan su misali.
Kamar a misali yanzu dankalin Hausa, ganyayyika, su alayyahu, su rama, su zogale da sauransu.
Su alayyahu, ayoyo, Su dinki.
Eh, exactly, su
Ok, waɗannan su ne asalin abincin gargajiya.
Su ne abincin gargajiya, da ma ko duk su waken nan, abun dai da ba a yi processing ɗin shi ba. Irin an sarrafa shi ya koma ya koma na gwangwani ko wani abu ba, fresh organic food kenan.
Ba a sauya mishi, eh. Wato yana nan yanda Allah ya halitto shi, ba a gauraya shi ba ya zama wani abu daban ko a sa mishi wani chemical na zamani da sauransu.
Yawwa, a gargajiyance. Su ne, su ne insha Allah.
To, wanne ya kamata mu fara ɗauka yanzu?
To, a yau dai za mu yi bayani ne akan abin da ya shafa dankalin Hausa.
To.
Yawancin mutane kuna ɗaukan abincin gwangwani kuna ba ma 'ya'yanku, kaman yaro in ya kai wata 7, wasu daga 6 suke fara ciyar da shi, a'a adult ko kuma matasan yara in suka fara tasowa. So yau muna so muyi magana ne akan benefit, ya sunan benefit, amfanin dankali ga ɗan adam, imma jinjiri ko matsakaicin matashi ko tsoho haka ko mai lalura ma.
Dankalin Hausa ko?
Shi dankalin Hausa wani abu ne wanda yake da yana da fibre, yana da vitamins kala-kala ma, ba ɗaya ba, akwai ABC duka a tattare da shi da sauran sinadarai da yake boosting ɗin immune system na yara, kuzari.
Yake ƙara ma Eh, da kuma garkuwa na jiki.
Yawwa. Ka ga a misali kaman intake ɗin yara da iyayensu ke ba su, za a ɗauko abincin gwangwani, suna nan kala-kala a kasuwa, a ce ana ba ma yaro. In aka tsare ki ke uwa baki ma san
Haɗe-haɗen da aka haɗa shi.
Haɗe-haɗen da yake cikin shi ba. To kamar a misali yanzu zaka ba ma yaro dankalin Hausa, zaka iya tafasa shi ka haɗa da carrot, kayi kaman steaming ɗinsu, sai ka niƙa shi, ka ɗan ƙara madara, ka zuba a bowl haka, ana ba ma yaro yana sha.
To ai madaran ma shi ma na gwangwani ne, an koma kenan gidan jiya.
A'a, to ai amma intake ɗin an rage da abincin gwangwanaye duka, madarar ne maybe kawai aka ɗauka na gwangwani, because bana son in kai state ɗin da zan ce dole sai an samo fresh milk, amma madaran ma ba lallai ba ne, sai in kina son kawai ya ƙara garɗi ne, ba don komai ba.
Eh, na gane.
Kuma yaro da yake zuwa makaranta, a'a, zaka iya soya mai, maybe kai mai da sauce, shi yana ma ƙara ƙwaƙwalwan yaro, yana ƙara buɗuwa.
Dankalin Hausa ɗin.
Shi dankalin Hausa. Ga shi dai Hausawa suna ce dankalin Hausa shakushe, but yana da lot of benefit gaskiya sosai fiye da yadda muke tsammani. Mai gida ma mai diabetes ma zai iya ci, is depending on type ɗinka na diabetes ko kuma me doctor ɗinka ya ce ka ci. Akwai wanda maybe level ɗin diabetes ɗin shi ba zai bar shi ya ci ba, akwai wanda zai iya ci.
Kamar ni anya kin san history ina, zan iya ci?
Eh, zaka iya ci, most especially ma kaman ka tafasa shi ka zuba mai man kwakwa haka a ciki.
Irin ya kusan dahuwa, in aka fara tafasa shi sai ka ɗan zuba mai man kwakwa. Shi man kwakwan da zaka zuba yana kaman karya ƙarfin abun, irin ko akwai wani abu da zai iya illatar da kai, to zai karya ƙarfin abun sosai.
Yanzu misali shi dankalin Hausa, kin ce a ɗiga mishi man kwakwa ko a ɗan zuba man kwakwa.
Eh.
Za a ɓare shi ne a dafa koko da ɓawon shi?
Duk yanda kake so. In kana so zaka iya ɓarewa ka dafa, in kana so kuma zaka iya dafa shi da ɓawon shi.
Da ɓawon To da ɓawon za a sa man kwakwan?
Eh, in kana so. Ka san akwai wanda suke ci da ɓawo, sabida shi ma karan kanshi ɓawon dankalin is something. Kaman yawanci Turawa zaka gani za su yi dankali su ci shi da ɓawon shi. Eh.
Ni ban ma taɓa ji ana cin dankalin kowane irin ma dankali ban ma taɓa sanin ana cin shi da ɓawon shi ba gaskiya.
Ana gasawa. Ana ci wallahi, ko gasasshe haka.
Kuma zai yi daɗi?
To suna ci dai.
To mu je dai, kamar da me da me kuma wani sarrafa shi ya kamata a ta hanyoyi daban? Yanzu mun ji ana iya dafa shi, ana iya kuma da shi da karas ko?
Eh, mai jinjiraye ba, kamar wanda ya fara cin abinci.
Eh,
Sai yara da za su je makaranta, za a iya kamar soya musu kamar yadda normally ake soya chips, a ɗan musu sauce yanda zai ɗan musu laushi laushi, sai su ci abinsu. Shi researchers da yawa, har ma wani malamin Musulunci na ga yayi magana akan dankalin, cewa yana ƙara ma yaro buɗe ƙwaƙwalwa, kaman yawan chocolate ɗin ma da kuke ba ma 'ya'yanku, kaman yana sa su zama hyper. In zaƙi suke so, ka gani an samu zaƙi daga wannan dankalin Hausa.
Zan iya sa a min faten dankali kamar yadda ake faten doya?
Za ka iya sawa a maka faten dankali.
Eh, a haɗa shi da me da me?
Za a iya haɗawa da wake. Za a iya maka faten shi zalla, a ɗan sa maka vegetables a ciki. Duk yanda kake so a samfara maka za a iya maka, za a iya gasa maka ma, duk yanda kake so.
Kamar shi faten dankalin nan za a iya yin shi da wanne ne ya kamata a yi shi, da manja ne ko da man gyaɗa? Wanne ne ya fi daidai ga masu lalura irin diabetes misali?
Ok, to za a iya yi da manjan kamar yadda na gaya maka, kuma in za ka iya yin using man kwakwa ko man olive, zaitun, za a iya yin amfani da shi. Duk wa'innan, duk man da kake so. Amma in za ka yi amfani da man gyaɗa, you have to be careful ka san wanne ne ya dace da za ka ɗauka.
Man gyaɗan ma kala kala ne?
Kala kala ne, akwai vegetable oil, akwai man ƙuli, akwai su kala kala dai gashi nan.
To wanne ne ya fi?
To in dai za a samu tsantsan vegetable oil ɗin yana da kyau, although man ma da ya fito daga gyaɗa shi ma yana da kyau, in dai za a samu mai kyau, ba wai mai mix ba, shi ma alhamdulillahi. Amma duk cikin su man kwakwa, man zaitun ya fi kyau.
Masha Allah, akwai wani abu za ki ƙara ne akan dankalin kafin mu je ga wani abu na gaba?
Eh, kamar yadda na faɗa, dankalin Hausan dai yana da benefit kamar yadda na gaya muku, ku dinga ƙoƙartawa ana ba ma yara sosai.
Kamar ni wani lokaci nakan sa dankalin aka dafa, sai in sami garin ƙuli, sai in yi kwaɗon sa.
Gaskiya.
Ina son wannan gaskiya.
Exactly, ka ji na 'yan da. To wannan ɗin ma yana da kyau. Shi yasa na ce maka duk samfurin da kake so a dafa maka za a iya dafa maka insha Allah.
Masu kallon mu, kun ji amfanin dankalin Hausa ga ainihin yara ƙanana jarirai da kuma manya, har ga ainihin ire-iren mu masu lalura na ainihin diabetes da makamantansu. Bari mu anshi wannan saƙo, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura.
Ga sabon gwamna Uba Sani.
Sunan Allah masani.
Shi zan saba.
Godiya ta tabbata ga Allah. Wannan saƙon fatan alkhairi daga Usman Shehu, wanda aka fi sani da Abbati Kwakwa Zaria, mai fatan alkhairi ga gwamna Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna. Tabbas gwamna Sanata Malam Uba Sani mutunci da aminci su ne suka kawo shi. Kuma gwamnatinsa na da kyawawan kudurori da manufofi masu kyau da za su taimaki al'ummar jihar Kaduna ta bangarori da dama. Ciki kuwa har da taimakon mata da matasa fannin sana'o'i domin dogaro da kai, jihar mu ta Kaduna ta ƙara kima, ta daɗin zama na salama. A don haka al'ummar jihar Kaduna na birni da na karkara, mu ci gaba da ba gwamnatin Sanata Malam Uba Sani goyon baya domin shugabanci na gina al'umma, na kawo ci gaba, bunƙasa tattalin arzikin jihar Kaduna, jihar mu ta ƙara kima, ta tserewa tsara. Tabbas muna fatan alkhairi sahihi ga gwamna Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna. Allah ya maka jagora. Allah ya taimake ka shugabancin jihar Kaduna a cikin nasara, nasara gagaruma. Ayyukan alkhairi su ta yaɗuwa. Allahumma amin. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, karuwa arziki, kwanciya hankali a jihar mu ta Kaduna da Najeriya. Gaba dai gaba dai gwamnatin jihar Kaduna, gaba dai gaba dai Sanata Malam Uba Sani, gaba dai gaba dai Najeriya. Wannan saƙon fatan alkhairi ne sahihi ga gwamna Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna. Daga Usman Shehu, wanda aka fi sani da Abbati Kwakwa Zaria.
Ga sabon gwamna Uba Sani.